Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna jaddada godiya ga Allah sarki maɗaukaki, tsira da aminci ta tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na muku alkawali, insha Allah zan yi wa'azi akan siffar yadda ake yin haji, yanda wanda ya yi niyyar aikin haji yanda zai fara tun fari har ya gama wannan ibadan mai girma, saboda ana samun shirme sosai kuma ana samun shiga da kai kawai yanda Malam Bahaushe yake. To shine ya kamata mu bayyana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, manasik da yanda ake yin aikin umara da aikin haji daga ni za ku koya ba daga wani ba. Kuma kamar yadda aka sani, shekaran jiya wacce na turo muku wa'azin da na yi na yadda ake yin umara, shi yasa yau za mu tashi da niyyar yin haji, yadda ake yin haji, yadda ake yin haji. Haji in aka yi ta muna da kashi uku, amma mafi yawa inda ake yin shi dai kashi biyu ne, kana iya zaɓa cikin bi ɗaya. Akwai haji tamattu'i, haji tamattu'i wanda a cikin kwanakin nan sanda yanzu ana shirin haji, cikin kwanakin nan sai ka yi umara, sai ka ajiye umaran nan, ka aske gashinka. Kuma idan rana hawa Muna, ranar 8 ga wata, za ku ji yawan ina cewa yom tamaniya ko ranar 8, shine ranar fara haji, yom tamaniya, yom ranar 8 ga watan Zulhajji. Yau wato idan ka yi aikin umara ka sauke, kuma bayan nan ka yi haji, to wannan shine sunan hajin ka tamattu'i, sunan hajin ka tamattu'i. Idan daga waje ka zo, Nijar, Najeriya, Togo, Angola, Accra, Mali, Riyadh, Jidda, Taif, idan ka yi tamattu'i, ka yi umara ka sauke, ka yi haji ka sauke, to sai ka yi yanka na tamattu'i. Amma mazaunin Makka idan ya yi tamattu'i, wanda shine ya yi umara ya sauke, bayan nan sai ya yi haji a cikin kwanakin nan, shi in yayi baya da wannan yanka, baya da yanka, saboda Allah ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadiri almasjid alharam. Yawa wanda ya zo daga waje, daga waje, in na ce waje ma'ana wanda ba mazaunin Makka ba, shine ma'anar waje. Wanda ya zo daga waje idan ya yi aikin umara ya sauke, bayan nan ya yi aikin haji, yana da yanka. In baya da halin yin yankan nan, zai yi azumi kwana 10, zai yi azumi kwana 10 idan ya uku a cikin Maka, kuma bakwai idan ya koma ƙasar shi inda yake, Jidda ce, Riyadh ne, Taif, Madina, Togo, Angola, Niger, Nigeria, Ghana. Saboda Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wanda bai samu abin da zai yanka ba, yawa zai yi azumi guda 3 idan ya wannan a nan Maka, kuma bayan in ya koma ƙasar shi zai yi azumi guda 7 shi yayi. Shi yasa Allah ya ce tilka asharatun kamila, ya cika 10 tabbas. Yawwa, to wannan shine abu na fari. Abu na biyu, idan ka ɗau niyya, ka ɗau niyyar haji ranar 8 ga watan Zulhijja, ka sa farinka, shine ihrami, ka sa fari. Yawwa, ita kuma mace za ta sa duk abin da ta ga dama. Ita mace a Allah bai ce ba dole sai ta sa fari, tana iya sa kore, tana iya sa tsanwa, tana iya sa fari, yanda ta ga dama za ta sa. Musamman dai kawai ya zama dai tufafin da za ta sa bai zama ba na ado na kwalliya ba, inda za ta iya haddasawa bakin Allah fitina. To shine idan ka ɗau niyya ranar 8 ka sa haraminka, ka ce labbaik Allahumma hajjan, ka ɗau niyya ka ce labbaik Allahumma, ka yi talbiya, to akwai kaya guda 9 dole ka kiyaye musu, ba za ka yi su ba, wanda ake ce musu da Larabci mahzuratul ihram, abubuwan da Allah ya hana wanda ya ɗau haji ko ya ɗau umara ya yi su. Na ɗaya, libsul makhit ga wannan ga maza. Me libsul makhit? Ka sa tufafi. Shi ayi haji ana yin shi da wannan ihrami fari, yawwa, da izari da rida'i, abin da maza suke sawa, farin nan da yake kare kasansu da farin da yake kare samansu. Yawwa, amma ita mace kamar yadda muka bayyana za ta sa abin da ta ga dama, Allah bai kayyade mata ba abu musamman. Abu na biyu, idan ka fara aikin haji babu wannan, babu fesa turare, babu fesa turare ga maza ga mata. Mace har ta gama aikin haji, mace idan ta fito da gidanta ma ba a so ta fesa turare, ko a haji ko a bayan haji. To idan ka ɗau niyyar harami, ka fara talbiya, ka fara hajinka, bai kamata ba ka fesa turare. Abu na uku, yawwa, idan ka ɗau haraminka babu aske gashi, babu cire gashi daga jikinka. Yawwa, idan ka fara ranar 8, ranar tamaniya Zulhijja, idan ka fara babu cire gashi daga jiki, Wa kazalika kuma babu aski. Abu na bayan nan, almubashara, ka taɓa matarka taɓa jin daɗi, ba irin za ka riƙe hannunta ba, a'a, ku ƙetare hanya ko ƙetare titi, wannan ba matsala. Amma ka taɓa ta shafe-shafen jin daɗi kamar yadda ma'aurata suke idan ka fara aikin haji, wannan abun bai dace ba. Abu na bayan nan, jima'i, a jin daɗi ko tarawa kamar yadda za a ce da Hausa, wannan ma bai kamata ba. Bayan nan, yanke farce. Yaushe ne ba za ka yanke farce ba? Idan ka fara aikin haji ranar 8, yom tamaniya, bai kamata ba ka yanke farce, ko namiji ko mace, duka Allah subhanahu wataala ya hana su. Abu na bayan nan, farauta, qatlu said, farauta bai kamata ba ka yi farauta ba idan ka fara aikin haji. Abu na huɗu, abu na takwas, an-niqab wal quffazat, wannan ga mata. Mace bai kamata ba ta sa niqabi. Niqabi kamar irin rufe fuska nan da ake, mace ta fiddo kadai idanuwanta, a samu wannan bulo wannan da ake samu da ake mace take gani da iso. A'a, mace idan babu maza za ta buɗe fuskarta, idan waje da maza ne tana iya yin sadalu, ta samu abu, wani abu ta ɗora akan daga kanta ya sauko ga fuskarta ba tare da ya bayyana ba idanta ba. Kazalika quffazat, safa hannu. Addini ya hana mace ta sa safa hannu idan tana aikin haji, amma safa kafa tana iya sawa, ba matsala. Safa hannu ce addini ya hana ta. Bayan nan, abu na tara, yawa, rufe kai, wannan ga maza. Mace za ta rufe kanta babu matsala, amma shi namiji addini ya hana shi ya rufe kanshi, ya samu ko ya ɗora hula ko ya ɗora wani abu. A'a, za ka bar kanka a buɗe. Inda ihrami a jikinka, wannan farin nan, za ka bar kanka yawa a buɗe. Amma za ka iya, ala misali, ka ɗauki kayan nauyi a kanka, za ka ɗauki wani kayanka, wani kaza, wannan babu matsala. Kazalika za ka iya shiga shema, za ka iya shiga mota ko da ta rufe kanka, babu matsala. Amma ka ɗauki hula ce ko wani abu dai ka rufe kanka, shine addini ya hana. Yau wannan su ne kayayyakin da addini ya hana idan ka fara aikin hajinka ranar tamaniya, ranar 8 ga watan Zulhajji. To wannan hajin idan za ka fara shi, idan ka sa wannan farin nan kana Maka, kana nan gidanka, wannan ihram ɗin idan ka sa shi, yauwa, kan ka sa shi ana so ka yi wanka, yauwa, ka yi sallah raka'a biyu. Mace koda tana cikin jini, tana cikin haila, tana cikin haid, ita ma za ta yi wanka. Mace mai haila za ta iya yin haji? Za ta iya yin haji. Zan bayyana kawai ɗawafinta ne za ta jinkirtar da shi. Yauwa, to sai ka yi wanka, ka yi sallah raka'a biyu. In ka sa wannan haramin naka, sai ka fara hajjin ka, ce labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan. Yawa, bayan nan idan rana ta fito ranar 8, ranar tamaniya, daga Maka sai ka tafi can Mina, sai ka tafi Mina. In ka tafi Mina, a can za ka samu sallar azahar, za ka samu sallar la'asar, za ka samu sallar magariba da isha'i, asuba ta washe gari. Kaga ka samu salloli guda biyar. Sallar azahar za ka yi ta raka'a guda biyu tunda kana cikin Muna, a kan lokacinta, ba jama'i za ka yi ta ba, a lokacinta za ka yi ta. Kazalika sallar la'asar za ka yi ta raka'a biyu a lokacinta. Sallar magariba ai dama ita ba a raba ta, yinda take za ka yi ta guda raka'ar ta guda uku. Bayan nan sallar isha'i za ka yi ta raka'a guda biyu, za ka yi ta raka'a guda biyu. Kuma a wannan kwanan nan da za ka yi shi a Muna, ba ka da sai ibada da zikiri, ba hira ka je ba, ba hira ba ka je, a'a, za ka yawaita ibada, za ka yawaita zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya bayyana mana me yasa ake yin haji, me yasa ake yin haji. Saboda Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat fa idza afadtum min arafatin fadhkurullah wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah fadhkuru ismallah. Wannan hajin da Allah ya ba mu shi saboda ka samu cewa yawaita zikiri, yawaita zikiri da ibada da addu'a. Wa kazalika ya kamata a ce wannan hajin naka ya canja halayyarka, ya canja ma halayya, ka zama kana yawan son ibada, ya zama sigarin da kake sha ka dinga kinta, duk wani aikin sharri ka dinga kiyaye shi, duk wasu halayya na marasa kyau kana kiyaye su, kana neman barin su. To ya kamata haji ya zama canji a rayuwarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsukh raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Wanda yayi haji bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zage-zage, ba faɗace-faɗace, Allah subhanahu wataala zai kankare mai duk zunuban da ya yi shi baya, zai zama Littafin shi na wajen Allah kamar jinjiri, kamar wanda aka haife shi yau, ba ya da wani alhaki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya bayyana mana matuƙar muhimmanci mutum hajin shi ya zama bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa kazalika daga abubuwan da suke da muhimmanci a haji, tausayi da rahma. Bai kamata ba ka dinga bugan mutane ko kana tura mutane ko kana shure mutane ko kana musu wani abin da bai dace ba. A'a, da addini ya bayyana wannan al'amarin ba daidai ne ba. Kazalika kamar yadda na bayyana, a ranar nan ta Muna, a nan za ka yi sallar azahar, ka samu la'asar, ka samu magariba, ka samu isha'i, ka yi asuba. In kai asuba ta ranar 9, yom tis'a, shine ranar Arfa. Idan kai sallar asuba a Muna, sai ka zauna kana zikirinka har rana ta fito. Idan rana ta fito, bayan nan za ka shirya zuwa Arfa, za ka je zuwa Arfa, za ka je zuwa Arfa. To idan ka isa Arfa, a can za ka samu sallar azahar, za ka yi ta raka'a biyu. A can za ka samu sallar la'asar, ka yi ta raka'a biyu. A Muna ana yin raka'a biyu, amma ba a haɗa salloli guda biyu a lokaci ɗaya, kowace za a yi ta akan lokacinta. Amma ita a Arfa haɗa ake, sai ka yi azahar raka'a biyu, sai ka salamce, sai ka tashi ka yi la'asar raka'a biyu, ka salamce. Yawwa, shikenan, yanzu ka yi sallar azahar, ka yi sallar la'asar. Sai ka zama ka yawaita addu'a a wannan ranar na Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wa mala'iku girman shi, yake cewa ku dibi bayuna sun zo neman aikin gafara. Ushidukum ya mala'ikati anni qad ghafartu lahum, na yafe musu. Allah subhanahu wa ta'ala ranan nan yana cika bukatu, yana ba da alkhairi, yana cika duk wani gurin ɗan adam. To wannan ranar nan ya kamata mu bata matuƙar muhimmanci, mu bata matuƙar muhimmanci. Ba hira ka je ba, ba yawo ba ka je. Shi yasa idan ka isa Arfa da safen nan, sai ka huta, sai ka huta, ka kwanta, ka hutar da bayanka, ka hutar da jikinka. Idan kai sallar azahar, kai sallar la'asar, to baka da aiki sai addu'a da yawan talbiya da yawan labbaik. Na ce talbiya shine ma'anar labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yawaita addu'a har rana ta fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen awa 5 yana addu'a. Abinci ma bai dame shi ba, manta abinci, har sahabai suka yi shakku wai Annabi azumi yake ko ba azumi yake ba. Sai wata sahabiya Ummul Fadl ta tura wani nono a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya karɓa ya sha gaban mutane, sai suka akkada cewa ba azumi yake ba. To wannan ya nuna mana matuƙar muhimmanci a yawaita addu'a ranar nan ta Arfa. Ba hira ka je ba, ba kalle kalle ba ka je ba, kaza kaza ba ka je ba, a yawaita addu'a, a yawaita zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan za a samu har rana ta faɗa ranar Arfa. Bayan rana ta faɗa, bayan rana ta faɗa, sai a wuce Muzdalifa, da kamar da Hausawa suke cewa, da Larabci an ce Muzdalifa. Sai a wuce Muzdalifa. In rana ta faɗa ba za a yi sallar magariba a nan Arfa ba, a'a, jinkirtar ta za a yi aje har sai an isa Muzdalifa, a can za a yi sallah magariba. Idan aka isa Muzdalifa, sai a yi sallar magariba raka'a uku yadda take, sai a ƙarata da sallah, a yi sallar isha'i raka'a biyu jama'i, a haɗa su a wannan lokacin nan. A kwana a nan Muzdalifa, a kwana har zuwa sallar asuba, idan kana da ƙarfi, kana da ƙoƙari, kana da iko, kana da lafiya. Yawwa, amma idan baka da lafiya, kamar irin wasu mata ko tsofaffi ko mace mai ciki, yawwa, idan a Muzdalifa aka zauna a Muzdalifan nan, idan aka kai ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, kuna iya dagawa ku wuce zuwa jifan jamarat. Saboda idan aka ce su yi jira har ai asuba, to za a samu matsatsi, da Larabci an ce zahma, za a samu gosulo, za a samu matsatsi. To kamar tsoho, kamar mai ciwon siga, mai hawan jini, wannan ba za su iya ba, cikin mutane za su sha wahala, ga zafi ga rana. To idan kamar ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 a daren nan na Muzdalifa, suna iya wucewa su je jifa na jamarat. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba matar shi Sauda inci, saboda tsohuwa ce, ya ce ta wuce ta ci gaba, ta je ta yi jifan ta kan mutane su taru a samu zahma. Yawwa, idan kuma kai lafiya ka kalau, ba ka da matsala, to ala akwai wata mas'ala tambaya. Idan kai lafiya ka kalau amma ka zo da mahaifiyarka, ita kuma kafa ba kyau, Ko ba ta iya tafiya cikin wannan cikin matsatsi, ko tana da hawan jini, hawan jini baya son zafi da rana, kana iya raka ta bayan kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2, ka raka ta kuje wannan jifa na jamarat, babu matsala saboda kana tare da mai uzuri. Yawwa. Kazalika kamar wanda mota wanda suka zo da mahajjata tare, an ce ba za a yi jira ba, sai ka hau da su ku wuce zuwa jifan jamarat. Amma idan kana da sarari, kana da ƙarfi, kana da iko, kana da lokaci, sai ka zauna a nan Muzdalifa har ka samu sallah asuba. Idan ka samu sallah asuba, sai ka zauna ka dinga zikirinka da addu'a har haske ya bayyana, kan rana ta fito haske ya bayyana. Bayan nan mun tashi safiyar ƙarfe wannan rana 10, ranar yanka, rana yawman nahri, ranar sallah, babbar sallah, shine ake cewa yawman nahri, shine yawm ashara, shine rana ta 10. Yau za a wuce zuwa jifan jamara. To kuma jifan nan na jamara, duwatsunan nan daga ina zan tsince su? In kana so ka tsince su daga Arfa, kana so ka tsince su daga Muzdalifa, kana so ka tsince su daga Mina, duk ya dace, babu matsala. Addini bai kayyade ma ba inda za ka tsince su, dai inda ka tsince su yayi insha Allahu, ba matsala. Bayan nan wannan duwatsun da za ka tsinta su zama kama haka, kamar dai iya wannan, kamar kimanin wannan wake, kamar wake haka, ba gunduma gunduma za ka ɗauka ba, rabka rabka, a'a, kamar wake in ka ɗauka guda bakwai, sai ka je da su jifa. Idan ka je jifan nan na jamarat da ko sai ka yi jifa, kowace kana jefa kana ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda bakwai. Da kowace dutse za ka haɗa da cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka kai bakwai. Bayan nan idan ka gama jifa sai yanka. Idan hajinka tamattu'i ne, idan kai hajinka tamattu'i ne kuma ka zo da ba mazaunin Makka ne ba, kana da yanka. Idan kuma haji kai zalla ba tare da umara ba, baka da yanka. Kuma idan tamattu'i kai kuma baka da halin yanka, sai ka bari bayan nan sai kai azumi guda 3. Kuma idan ka koma ƙasarka ka yi guda bakwai nan, in ka kammala bakwai dan ya cike 10 kamar yadda muka bayyana. Yawwa, bayan an yi jifan nan guda bakwai, bayan nan sai a yanke, sai a yi aski, sai a yi aski. Su kuma mata, mace za ta haɗa gashinta duka, sai ta je ƙarshen shi iya kaɗan za ta gabce daga baya kaɗan, ba dole ba sai ta yi aske sosai ba, sai ta gabce ba, a kaɗan za ta haɗa gashinta duka daga ƙarshe, ta samu iya dai ƙwaro kaɗan haka dai, ta ɗan gabce daga baya. To bayan an yi jifa, an yi aski, kuma mata sun ɗan gabce daga gashin su, to yanzu mun samu sarari. Yanzu a wannan alhalin addini ya ba mu inci, sai mu fidda wannan fari, wannan ihramin da muka sa, ihrami, sai a fidda wannan fari a yi wanka. A yi wanka. Idan aka yi wanka, ana iyawa a yanke farce, ana iya a fesa turare ga maza. Mace addini baya so ta dinga fesa turare saboda yana haddasa fitina kamar yadda muka bayyana. Muna iya rufe gashinmu, muna iya duk wani abu. Abu ɗaya ne addini bai ba mu sarari ba a wannan lokaci bayan mun yi jifa, mun yi aski, shine ka shafa matarka ko ka taɓa ta tare da sha'awa, ko ka ce za ka tara da ita, ko za ka haɗa da ita, za ka tara da ita, ko za ku yi jin daɗi. A wannan addini bai ba da inci ba a wannan lokaci ba. Wannan ranar babbar sallah, ranar yankan fari, ranar yom ashara, ranar 10, idan ka yi jifa, ka yanka, ka aske gashinka, yawwa, to duk wani abubuwan da addini ya hana ka da baya, ko yanke farce ko aski ko kaza, duk ya baka inci ka je ka sa kayanka normal, ka yi kwalliya, ka yi kayan da zaka sa, duk babu matsala. Kaɗai kusantan matarka ce ba za ka iya ba, ko kazalika ba za ka iya shafa ta ba shafawar jin daɗi, addini ya hana wannan. Bayan nan sai a je maka ɗawafi, sai a je maka ɗawafi. Za a je maka a yi ɗawafi, za a yi ɗawafi guda bakwai, za a yi ɗawafi guda bakwai. Da ka fara ɗawafi sai ka je wajen inda ake kabbara, za ga mutane ana Allahu akbar. Idan ka lura hannunka na dama za ka ga wata koriyar alama, to hannunka na dama yana kallonta, kuma hannunka na hagu yana kallon Hajar al-Aswad, sai ka ce Allahu akbar, sai ka fara ɗawafinka, sai ka fara ɗawafinka guda bakwai. Tsakanin Hajar al-Aswad da Rukn al-Yamani zaka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To a ɗawafi na me zan karanta? Abin da kaga dama, abin da kaga dama. In kana so Ka yi karatun Alkur'ani, kana so ka yi tasbihi, kana so ka yi istighfari, kana so ka yi takbiri, abin da ka ga dama, zikiri dai na Allah, ba hira za ka kama ba ko abin da bai dace ba. Idan ka gama wannan ɗawafin naka, za ka je bayan Maqam Ibrahim, wannan wajen da ake zuwa a yi raka'a biyu. Idan akwai sarari, za ka je ka yi raka'a guda biyu. Raka'a fari ka karanta Al-Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ka karanta Al-Fatiha da Qul huwallahu ahad. Idan babu sarari a wajen nan, za ka je ka yi raka'a biyu a ko'ina, duk inda Allah ya sare ma a cikin harami, ba dole ba sai ka yi shi ba a wannan wajen nan. Kuma a wannan raka'a ana yin ta a gaggauce, ba ka tsawaita su. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka gama raka'atai nan babu tsaya addu'a, wucewa za ka yi, ba ka tsayuwa. Bayan nan, daga abubuwan da suke da muhimmanci, yawwa, idan ka gama wannan ɗawafin sai ka je Saffa da Marwa. Sai ka je Saffa da Marwa. In ka je sai ka hau tsololuwa Saffa, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Ka yi addu'a ka iyayen da ka ga dama, sai ka ƙara cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. Sai ka ƙara dawowa ka yi addu'a yanda ka ga dama. Bayan sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sai ka sauko daga Saffa zuwa Marwa. Daga Saffa zuwa Marwa kayi ɗaya, daga Marwa dawowa Saffa kayi biyu. Ina fatan an gane. Kuma idan ka sauko daga Saffan nan, za ka ga koriyar alama guda biyu, koriyar alama. To tsakankanin wannan koriyar alama maza za a yi gudu, maza za a yi gudu kamar yadda za ku gani idan kun je aikin haji. Amma ita mace ba ta yi, addini ya hana ta. Namiji zai yi gudu a wannan wajen nan, kuma mace ba za ta yi ba saboda addini ya hana ta a wannan ranar nan. A wannan jifan na fari, jifan nan da muka zo muka yi shi kaɗai, guda bakwai za a jefa. Wannan jamara ta ƙarshe ita ce za a jefa, za ku ga mutane ana jifanta. Bayan an yi ɗawafin nan, an yi Safa da Marwa, sai mu dawo Muna, sai a dawo Muna. A nan za a samu sallar azahar, a yi ta a kan lokacinta, raka'a biyu, kuma a zauna ana zikiri, ana ibada, ana da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu inci. Yawa, na faɗa baya, idan ka yi jifa kuma ka yi aski, duk wani abin da addini da ya hana ka za ka iya yin shi, banda kusanta iyalinka, banda tarawa, banda shafe-shafen jin daɗi, banda taɓe-taɓen jin daɗi. Amma bayan ka yi ɗawafi, ka yi Saffa da Marwa, ana iya tarawa, ana iya haɗawa, ana iya jima'i, ana iya jin daɗi. Ina fatan an gane. Idan baka yi ɗawafi ba, ka yi Safa da Marwa, to ka yi hattara. Idan kuka yi taɓe-taɓe nan da matarka ko ka tara, yanka ya kama ka, ya kama ka, ita ma ya kama ta. Babban matsala ce. Ina fatan an gane. Yawwa, bai kamata ba a ce sai wannan abin na a tsakanin mace da miji an yi shi ba tare da an yi ɗawafi ba, an yi Safa da Marwa. Yawwa, bayan ka yi ɗawafin ka, ka yi Safa da Marwa, za ka dawo Muna, za ka dawo Muna. To shi wannan ɗawafin akwai tambaya, wannan ɗawafin da Safa da Marwa nan, wanda a gaje yake a ranar nan ba zai iya ba, zai iya jinkirta shi kwana ɗaya baya, kwana biyu, kwana uku, ko ba zai iya ba? In ya ga dama zai iya jinkirta shi, babu matsala. Tawaful ifada sunan shi, kana iya jinkirtar da shi, amman ka yi hattara, babu taɓe-taɓe, babu shafe-shafen jin daɗi, babu jima'i, babu tarawa da iyali. Wannan shine dole ka bar shi a kunnenka, ka tuna da shi. Wannan al'amarin bai kamata ba ka yi shi ba a cikin wannan halin nan ba. Bayan in ka yi ɗawafi a ranan nan ko ba ka yi ɗawafi, in ka ga ba za ka iya ba da gajiya, sai ka je Muna, a koma Muna bayan wannan ranar nan ta 10, ranar yankan fari na, sai ka koma Muna ka samu sallar azahar akan lokacinta, ka samu sallar la'asar akan lokacinta, azahar akan lokacinta raka'a biyu, azahar la'asar akan lokacinta raka'a biyu, magariba akan lokacinta raka'a uku yanda take, isha'i akan lokacinta raka'a biyu. Yawwa, bayan nan akwai mas'ala a nan. Wasu tsofaffi wanda ba za su iya zuwa su yi jifa ba, Ana iya wani ya karɓi jifan su ya musu? Na'am, kana iyawa, kai ɗanta, kai abokiyarta, ke sobarta, kai abokin shi, kai amininka, kai ɗan aminiyarta, kana iya mai jifa, yana iya wakiltar da kai ka mai jifa, saboda wani sa'i akwai matsatsi, akwai zahma, akwai gosulo, akwai tarowa, akwai zafi. Ala misali masu ciwon hawan jini, irin tsofaffin nan, ko wanda an yanke mai kafa shi, ko guragu ko kaza wanda ba su iya ba, ana iya mu karɓa mu musu jifa. Addini ya ba da inci, babu matsala a wannan al'amarin nan. Yawwa, bayan nan he mu kwana wannan daren nan, a daren washe gari na 11 a kwana. To in aka samu safiyan nan ta 11, a nan za mu yi sallah asuba, a zauna a Muna, ana yawaita zikirin, ana yawaita zikiri. Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, a yawaita zikiri, a yawaita ibada. Yaushe za mu je jifa, jifan jamarat? Za a je jifan jamarat bayan sallah azhar. Ya mi sallah azhar a nan Muna raka'a biyu, sai mu tafi zuwa jifan jamarat. Idan muka je jiya ranar 10 ga wata, ranar 10, ranar jifan fari, ranar yanka kaɗai guda bakwai muka jefa jamarat ta ƙarshe muka jefe ta. To wannan kuma ranar 11 za ka ɗauki wannan dutse guda 21, za ka ɗauki 21 ba bakwai ba. Yawwa, idan ka je akwai jifa jamarat ta fari, sai ka jefe ta da guda bakwai, kowace kana ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ka jefe ta da bakwai, sai ka ɗauki hannunka na dama, sai ka kalli ƙibla, ka yi addu'a mai tsawo inda ka ga dama. Bayan sai ka ci gaba, ka je ka jefe ta tsakiya guda da dutse guda bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, da kowace kana jefa kana ce Allahu akbar. Bayan nan sai ka ɗauki hannunka na dama, na hagum, sai ka ɗauki hannunka na hagum, sai ka kalli ƙibla ka yi addu'a. Bayan nan ka je ta ƙarshe, ka jefe ta ita ma da dutse guda bakwai. Shikenan, bayan ta ƙarshe babu addu'a, babu tsayuwa addu'a, sai ka wuce ka koma Muna. Sai ka koma Muna, ka samu sallah la'asar a can raka'a biyu akan lokacinta, ka samu sallar magariba a lokacinta yadda take raka'a uku, ka samu sallar isha'i raka'a biyu akan lokacinta. Kana yawaita addu'a da zikiri da karatun Alkur'ani da hajinka bai gama ba, kana nan kana addu'a. Daren nan ka kwana, washe gari 12, washe gari 12 idan an yi sallar azahar, idan an yi sallar azahar kana iya zuwa ka yi wannan, kana iya, idan an yi sallar azahar sai ka je ka yi jifa. Za ka ɗauki dutse guda 21, za ka ɗauki dutse guda 21 kamar yadda ka yi jifan jiya. Sai ka je ka jefi ta fari da bakwai, kowace kana Allahu akbar, kana jefa kana Allahu akbar. Sai ka ɗauki hannunka na dama, ka kalli ƙibla, ka yi addu'a, ka yi addu'a mai tsawo ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Bayan nan sai ka je ta tsakiya, idan ka gama sai ka ɗauki hannunka na hagum, bayan nan ka kalli ƙibla, ka yi addu'a mai tsawo kana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Bayan nan sai ka je ta ƙarshe, ita ma ka jefe ta da duwatsu guda bakwai, kowane dutse kana haɗawa da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda na bayyana. Kuma duwatsun nan su zama kamar wake dai haka, ba ƙanana ba sosai kuma ba manya ba sosai. Bayan nan idan ka gama jifan nan na ranar 12, idan ka ga dama sai ka tafi Makka, sai ka da Makka gida otel ko gidanka. Idan kai dan Makka ne, mazaunin Makka ne, sai ka je gidanka. Idan kai bako ne, sai ka je otel ɗinka ko masaukinka. Idan ka ga dama a'a, kana so ka koma Muna ka ƙara kwana ɗaya, babu matsala. Addini ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini, a cikin Alƙur'ani Allah mai girma ya ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi. Bayan yankan fari in ka ga dama ka kwana biyu a Muna, babu matsala, fi yawmaini. Idan ka ga dama a'a, kana so ka haɗa uku kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta yayi guda uku, babu matsala. Idan ka ga dama ka kwana biyu, idan ka ga dama ka kwana uku bayan jifan bayan ranar yankan fari, to wannan kana iya yin shi. In ka ga dama kwana biyu, idan ka ga dama kwana uku, kamar yadda na bayyana. Bayan nan idan ka kwana sai ka je ka ƙara jifa na uku, na jifa na ranar 13, na ranar 13, kamar yadda kai jifan jiya. Bayan nan sai ka fita daga Muna kan rana ta faɗa. Idan ka yi haka kenan yanzu hajinka ya gama. Idan ka yi haka hajinka ya gama. Idan ka yi ɗawafinka da Safa da Marwarka tun ranar yankan fari, falillahi alhamd. Idan ka jinkirta Ranar 11 ba matsala, ka jinkirta ga ranar 12 ba matsala, ga ranar 13 ba matsala, ga kwana 14 ba matsala. Amma yadda muka bayyana, idan baka yi ɗawafi ba, baka yi Safa da Marwa ba, babu tarawa, babu shafe-shafen jin daɗi, babu taɓe-taɓen jin daɗi, babu romance tsakanin miji da mace, saboda addini ya hana wannan al'amarin nan, yana iya haddasa ma matsala a hajin nan naka. To akwai wasu matsaloli masu muhimmanci a sha'anin haji kan in gama wannan wa'azi. Kamar yadda na bayyana, jifa zan iya wakilta a mun yauwa idan kana da uzuri, ba tsofo ne, baka da lafiya, mace ce mai ciki, wani kaza, wani kaza, za ka iya badawa. Amma na biyu, abu da yake da muhimmanci, duk wani abu ka yi tambaya kan ka yi shi. Ba sai ka yi ba bayan nan ka yi tambaya. Bayan nan an ce ai kana da kafara, ai sai ka yi fidiya, ai sai ka yi yanka, ai sai ka ce wallahi ba ni da ƙarfi, ba zan iya ba, kaza kaza. A'a, Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku yi tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku yi tambaya kan ku yi, ba sai ka yi ba za ka yi tambaya ba. Kuma insha Allahu rabbi akwai lambata wanda zan raba muku insha Allah ta'ala. Duk wanda yake da tambaya a sha'anin haji zai iya kira na insha Allah in bashi fatawa abin da ya shafi haji. Abu na da yake da muhimmanci, namiji bai kamata ba haji muka yi zama ba kawai kallon mata, kallon mata da kallon fasalin jikin mata. Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka ce ya annabi Muhammad, ka ce wa mutane, ka ce wa maza su rumtse idanansu kada su kalli abun fitina. Ita ma mace ba kallon maza ta je ba, wannan dogo, wannan fari, wannan mai kyau ne, a'a wannan ai da muka kama ya aure ni ko kaza, a'a wannan ba aikin ki ne ba. Kazalika daga abubuwan da suke da muhimmanci, mace ta ba da kula da cewa haji ba fa wajen biki ne ba, ba wajen aure ne ba. Wani fesa turare, wani jambaki, wani kaza, za ka ga wannan mahajjata mata da yawa suna al'amarin nan, baya da kyau. Ba an yi make up, ta yi maquillage, ta yi shafe-shafen fiska, kaza kaza, wannan ba huruminki ne ba, aikinki ne ba a sha'anin haji. Kazalika daga abubuwan da suke da muhimmanci, idan ka ga ɗawafi da Safa da Marwa ba za ka iya yi ba a tafe, sai dai ka hau wannan a tura ka, babu matsala, kana iya hawa a tura ka kamar yadda ake hawa wannan irin wannan kuran nan da ake ɗora mutum a dinga tura shi ya yi ɗawafi ya Safa da Marwa, babu matsala. In ka ga ba za ka iya ba, wani ya ma wannan, wani ya tura ka, babu matsala. Addini ya ba da inci. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan raƙumi ya yi ɗawafin shi, ya yi Safa da Marwa shi. Yawa wannan hajin da ka yi shi ya kamata ka ji ma'anar cewa haji ka yi. Hajinka, idan kana so ka san hajinka na alkhairi ka yi shi, za ka ji a hajinka kana jin tsoron Allah, za ka ji a hajinka kana yawaita zikirin Allah, za ka ji a wannan hajin da ka yi shi kana neman canja halinka. Duk wani abin da kake yin shi, abin da ba na kirki ne ba, kallon blue film ne, alaƙa ce da matan banza, ba ka da mu'amala mai kyau da iyalinka, a'a kana cin haƙƙin mutane, a'a kana bin boka, kana bin boka. Wannan hajin fa dan tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, dan a yi tauhidi, labbaik Allahumma labbaik, Allah na kaɗaita ka da talbiya da ibada, ba fa dan wani abu aka yi shi haji ba. Ka zo wannan hajin nan, ka ɗora a zuciyarka cewa daga yau ba ni ba bokaye, daga yau ba ni ba mai bugan ƙasa, daga yau ba ni ba mai tsafi. Ya kamata wannan hajin ya zama sawaya ne, ya zama canji ne a rayuwarka, ba hajin ka ba kamar yadda ka dawo ka koma yadda ka zo ba. A'a, wannan abubuwan nan addini ya bayyana cewa ba haka ba ya kamata ba mahajjata su yi shi ba. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ba ka da wani guzuri kamar taƙawa, tsoron Allah, tsoron Allah, yawaita zikiri shine sha'aninka, shine huruminka a sha'anin haji. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin mahajjatan ɗakin Allah, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, kuma duk wanda ba su samu ba bana ma Allah su ma subhanahu wa ta'ala baɗi ya ba su iko su zo. Duk wanda ya ji wannan wa'azi ya tura mutane bayan shi ba adadi, ba adadi, ba adadi, da a fa'idantu, duk kowa ya samu fa'ida ya rabbal alamin, ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.